Har daraktan ma'aikatan ku tsoron ka zai dinga ji. Kuma ka jarraba ka gani. Wallahi tallahi ka jarraba ka gani. Yawa. Haka Allah madaukakin sarki ya tsara rayuwa. Yi gaskiya, yi amana. Yi gaskiya, yi amana. Harka kake yi na kayan GSM kake sayarwa, kada ka je ka nemo kwakwatawan waya ka narka wani. Yana ganin gemun ka ya aminta da kai, wayar 20,000 ka sayar masa da ita 70,000, daga baya zo ya gane bakin azzalumi ne kai. Mashin kake sayarwa, ka je ka langwama ta, ka dan sa dan mata renovating, dan gyaggyara ta, dan daddaga mata dan abin nan, ka zo ka daka masa ita a 150,000, daga baya gane darajar ta bata fi 80,000 ba. Ina gemun ka zai yi mutunci mala? Kaga ka ja walakanci wa sunna. Saboda haka wajibi ne mu gyara ɗabi'ar mu Ahlus sunna, mu ji tsoron Allah.
Daga gare su.
Lokacin da ka siffantu da sunna, to sunna tana nufin gaskiya ne ta bai ɗaya.
Su shigo siyasa.
Ina fata an gane ai. Gemun ka ya zamo daidai yake da harshen bakinka. Wandon ka ya zamo alamu daidai yake da maganganun bakinka. Wallahi duk wanda ya ajiye gemu dan ya zalunci mutane, wallahi zaka yi bayani gaban Allah. Duk wanda ya dangala wando dan ya cuci jama'a, wallahi tallahi zaka yi bayani gaban Allah. Ka san wannan. Saboda wajibi ne dole Ahlus sunna, musamman matasan mu ustazai, kai komi aka saka da kai ana ganin kai Ustaz ne, amma bakin azzalumi ne kai. Wallahi tallahi ka ji tsoron Allah. Yawa, ka ji tsoron Allah, zaka je gaban Allah ka yi bayani. Zaka duk kasuwancin da kake kai gaskiya. Kana dinki, kana sai da yadi, ka zama mai gaskiya. Ba hana ka ci riba ba, ka ci ribanka, amma kuma mene? Ka yi gaskiya akan duk abin da in abu bayi da kyau ka faɗi cewa ga darajarsa yadda yake kaza. Da ka yi kasuwanci ban da rantsuwa, wallahi kaza, wallahi kaza kaza. A'a, cancaɗe ka biya kuɗin aikinka kaza ne. A biya ka kuɗin ka kai aikinka, amma ka yi gaskiya, amma ka yi amana. In ka ki kuma, to za ka tsaya gaba ga Allah, za ka yi bayani. Saboda haka a gyara. Na ga kaman kun ɗan yi laushi ne. Eh, magana haka ne ko malam? To. Allah ya sa mu dace. Saboda haka a ji tsoron Allah kawai, kowa ya gyara. Shine dan na ga ana ta muzurai, kowa kawai ya gyara. Balil insanu ala nafsihi basira mala. Kowa ya san kansa, Malam Usman. To duk inda ka san kana da baraka, kawai ka gyara malam. Ka yi gaskiya, ka canja. In ma ka san yau ka buga mu wani waya, to ka je ka mai masa da kuɗin sa. Yawa. Ka je ka mayar masa, ita ce amana, ita ce sunna. Kawai ba a baki ba ne kawai a ganka a ce kai Ahlus sunna ne, ba kawai maganar fatan baki ba ne. Allah ya sa mu gane. Al-faslul khamis. Fasali na biyar, kaga karatun da mu ya fara kenan. Fi bayani hukumin listihza'i. Zai yi bayani ne akan hukuncin yin izgili biddini wa addini. Mutum ya kasance zai dinga izgili wa addini. Ko kai a ma'aikatan ku wanda ka fi tsana su ne masu addini, masu wando, masu mene, masu gemu. To kai tsinanne ne a addinin musulunci. Wannan shine. Kai dai damuwarka a ma'aikatan ku, a matsayinka na darakta ko wani famset ko wani sakatare ko wani kaza, duk ustazin da ka san shi albarkan ofis bayi da bukatan ta, to da ka sa shi a gaba. To kai tsinanne ne kai. A yayin da ka zamo kai dan sanda ne amma azzalumi ne kai, duk wani dan sanda da yake kamanta addini ko kuma ya fiye ma sallah a ofis ɗinku, to da ka sa shi a gaba. To ka zama tsinannen ofisa, kuma za ka je ka haɗu da Allah.
Ya tsokaci.
Ina fata an gane ai. To izgili wa addini, izgili wa addini a shari'ar musulunci Allah ya hana, kuma manzo Allah sallallahu alaihi ya hana. Saboda haka babin zai magana kan hukuncin yin izgili ne wa mene? Wa addini. Wal istihanati, da wulaƙanta, bi hurmatihi, da wulakanci ko wulaƙanta ko kaskantar da wato ainihin hurumi da kiman addini. Hurumi na addini, alfarman addini, ka keta shi kuma a matsayinka na musulmi.
Tun bayan
To wannan abubuwan hali ne irin na mutanenmu, musamman 'yan siyasanmu wayanda ba sa ganin kiman addini, wasu da yawa a cikinsu.
addini waɗanda Domin kuwa su ma
Yawa. So saboda haka ka sani addini yana da red line inda ba a tsallakawa. In ka tsallaka zaka iya yiwa, zai iya yiwa ka zamo a wajen addinin.
Wata
Saboda haka dole ne ka shafa wa kanka ruwan sanyi. Dole ka shafa wa kanka ruwan sanyi. In ka tashi jam'iyya ta raba ku da mutum, kai magana a kansa. Yawa, shi yana Muslim Muslim ticket ne. To iya raddin ka ya kare akan shi, kar ka tsallaka kan musulunci da musulman.
Ina fata an gane ai. Yawa, ko ya je ya amsa ko bai amsa ba, ba ruwanka. Kai dai daidaita akan ka kawai, ra'ayinka da nashi ba ɗaya ba ne. Shi na Muslim Muslim, kai baka Muslim Muslim, shikenan. Kana rogo ne ya shaƙe ka, kana tsintsiya ne a share ka, duk dai koma wanne kake yi, almuhim dai kai dai sawa kanka iyaka akan mene? Akan addini. Ka iya wa bakinka akan addini, ka tsaya iya mutum. Ba laifi ba ne a lokacin da jam'iyya ta raba ku, kana da right kai duk jam'iyyar da kake so, musamman ma a wannan tsari na mulki da ake yin sa, wanda mulki ne na democracy, kafirci ne, ba musulunci ba ne. To abun bakin cikin shine ba lalle dole sai mun yi tarayya akan ra'ayi ba. Ta iya yiwa dan takaranka ya burge ka, ni bai burge ni ba. Dan takaranka kai ma'aunin da ka saka da rariyan da ka saka na ka tankaɗe shi, za iya yiwa rariyan ta tankaɗu a wajenka, ni kuma nawa bai gama tankaɗuwa ba. To ba laifi ba ne kowa ya je ya ra'ayinsa, amma matsalar shine ra'ayin siyasa ta haifar da gaba, ra'ayin siyasa ta haifar da cin mutunci. Dan dole ne akan zaɓen shugaba sai an samu saɓani, kowa da ra'ayinsa. Shugaban da kake gani shi ya cancanta, ni ina ganin bai cancanta ba. Wanda nake ganin shi ya cancanta, ta iya yiwa kai kuma a ma'auninka bai cancanta ba. Ta iya yiwa ni ina ganin ya cancanta, kai kuma dan uwanka ne, da ka masa kara ne kai, ko ba haka ba? To saboda haka ka je kai ra'ayinka, wannan ra'ayinka ne kai ta shafa. Amma dai kada siyasa ta kafurci ta haɗa ka gaba da ɗan uwanka musulmi. Kada siyasa ta kafurci, democracy, ta haɗa ka rigima da wani ɗan uwanka, yayin da su duk yadda kake ga ake hayaniya, akwai conference inda take haɗa su sosai, akwai inda suke haɗuwa. To saboda haka ayi hattara, yanzu an buga gangan siyasa ƙwarai da gaske. Idan sahabban Annabi sun yi saɓani akan zaɓen shugaba a lokacin rasuwan Annabi, ai ba yi daidaito ba. Akwai wanda suke ganin Abubakar ya kamata ya zama shugaba, akwai wanda suke ganin Aliyu ne, akwai wanda suke ganin Usman, akwai wanda suke ganin Sa'ad ne ma ya kamata, Sa'ad. Wannan ya haifar da gaba tsakanin sahabbai. Babu wanda ya ci mutuncin dan uwansa a cikin su. Me dalili? Saboda kowanne a cikin su yana da ma'aunin da yake auna dan uwansa da shi. Da aka wayi gari aka zo Abubakar aka bashi, sai suka haɗu duka suka mara masa baya. Da aka kashe Usman kuma aka zo aka yi saɓani. Shin sun yi saɓani ne akan jam'iyya? A'a, akan ijtihadi ne ta gaskiya ita ta raba
Zo. Kuma wannan kulan ki kawo, tunda ke shugaban masu wasa a waje. Ke ki bani dalla. Ki je ki dawo, ki zo ki ɗauka, ki je. Zan ɗan ci kaɗan, ki je ki dawo.
Shugaban muka mara masa baya, sai muka zo ranar masa hisabi, sai muka samu a hisabi 10 da damu masa ya faɗi 8. Dan mun turara shi, bai kamata ka zage mu ba a ranar. Ina fata an gane. Saboda mene? Siyasa ce dama ta hada, kuma ita data mene? Ita data zo ta raba kowa da jam'iyyarsa. Amma a matsayin mu na Ahlus Sunna, a matsayin mu na ƴan uwan juna, duka muna tare. Kamar yadda su ma jam'iyya takan raba su, amma suna da wajen haɗuwarsu su sha shayin su. Ina fata an gane wannan. Saboda haka dole ne mu kula da wannan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ba za mu taɓa yadda wanda zai ƙetare hurumin addinin mu kuma sai a yi tatul to ƙuri'an mu ba nashi ba ne. Eh, ya san wannan ma ba wani kwana a ciki. Ba za mu zaɓi dan bid'a ba. Wannan shine gaskiyar magana kawai. Ayan sha mu mun warke. Shine. Allah ya sa mu dace. To mu je al-istihza'u bid-din, yin izgili wa addini ko yin izgili dangane da abin da ya shafi addini, riddatun anil islam, ridda ne a mene? A musulunci. Ma'anar ridda shine ka fita a musuluncin.
Wani bawan Allah ya zo ya ɗauki
Wa khurujun anid din, kuma fita ne a cikin addini bil kulliya, gaba ɗaya, gaba ɗaya.
Saboda haka ka kiyayi yin izgili wa addini da masu addini.
Da Allah subhanahu wa ta'ala.
Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, qul abillahi, Allah ya ce qul, ka gaya musu ya Rasulullah, abillahi, da Allah ne, wa ayatihi, ko da ayoyinsa, wa rasulihi, ko da manzansa ne, kuntum tastahzi'una, ko ka kasance kuna yi wa izgili.
Da kuka
Allah ya ce la ta'tabiru, kada ku ba da uzuri, kar kafartum ba'da imanikum, kun kafirce bayan mene? Bayan imani.
Ce bai yadda ba.
Wannan aya da Allah madaukakin sarki ya saukar da ita, sababin nuzul na Imam Ibn Jarir at-Tabari yana faɗa a tafsirin sa da shi da wato ainihin Imam al-Qurtubi a tafsirin Jami'a Kamil Qur'an sun kawo kissa na sababin nuzul na wannan aya.
Ya ba da
Yace qauluhu ta'ala, faɗin Allah maɗaukaki, wala in sa'altahum la yaqulunna inna ma kunna nakhudu wa nal'ab, tun daga kan wannan ayan kenan, farkon ayan. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Yace sababin saukan wannan ayan, qala Qatada bin Di'ama bin Qatada as-Sadusi yake fada, ya ce bainama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fi gazawati Tabuka. Yace manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya kasance a yaƙin Tabuka. Wa baina yadayhi nasun minal munafiqin, sai ya kasance a gaba gare shi, a bayansa kai, akwai wasu mutane, tawagan munafukai suna bin shi a baya.
Allah subhanahu Abin da
Idh qalu, suna cikin tawagan wanda aka tafi yaƙin Tabuka da su kenan.
Allah sai ya rushe shi ba.
Budan bakin su suka ce Ayarju hadha ar-rajul, sai suka ce wai shin shi wannan mutumin yana fatan, suna nufin wane? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An yaftaha qusur Sham, yana fatan wai ya buɗe taskan Sham, ya maida Sham ta zamo a ƙarƙashin sa take.
Da su bai taimako.
Wa husunuha, da sauran wato ainihin garuruwanta da abubuwan da suke cikin ta duk ya mallake wa kansa. Abu nufi ya maida su musulmai su zamto a ƙarƙashin sa suke.
Ya taimaki mutane.
Sai suka ce haihata haihata, ai ba zai taɓa yiwuwa ba, ba yadda za a yi annabi ma ya samu Sham, ballantana har ya zamo shi yake da ƙarfi a wajen.
Da mutane. Ka ɗauko wanda bai da alaƙa da mutane.
Wato ainihin fa atla'a Allahu nabiyahu ala zalik, sai Allah.